Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A zaman da ya gabata mun yi shimfiɗa akan darasi na biyar, wanda darasi na biyar yana koya mana mudaf da mudafun ilai ne. Yanzu a farkon darasin za mu ga tattaunawa ce wadda ta gudana tsakanin Sa'id da Yasir. Sai dai kafin mu karanta wannan tattaunawa, akwai ɗan aiki da nake so mu ɗan ansa, saboda ansa aikin zai taimaka mana wurin fuskantar tattaunawa yadda ya kamata. So aka ce mana adifil kalimatal ula ila thaniya, ka ƙara kalma ta farko akan kalma ta biyu, ma'ana ka maida ta farko ta koma mudaf, ta biyu kuma ta koma mudafun ilai. Za a ke bamu bibbiyu, kalmomi bibbiyu za a ke bamu. Nan kalma ta farko ita ce kitabun, shine littafi, Muhammadu shine Muhammad, duk sunaye ne. Kuma ina son magana cewa asali ism yana zuwa a halin kasancewarsa marfu'un ne, ko yana ɗaukar dammataini, shi ism kenan, shine wasalinsa na asali, ko ya ɗau damma ɗaya ko damma biyu. In kaga ya ɗau kasara ko fata, to akwai dalili. So nan sai aka bamu kitabun, aka bamu Muhammadun. Ana son mu ƙulla alaƙa ta mallaka tsakanin Muhammad da kitab. Ana son mu ce littafin Muhammad, ya za mu faɗa? Sai mu ce kitabu Muhammadin. Kun ga sai muka cire wa kitabun tanwin, sai muka ban mad damma ɗaya, muka cire mad damma ɗaya, saboda mudafun baya ɗaukar tanwini, baya ɗaukar alif da lam. Amma shi Muhammadun sai ya kasance mun mai da shi majrur, saboda shi mudafun ilai wanda ya mallaka a kodayaushe yana ɗaukar me? Yana ɗaukar kasara ɗaya ko kasara biyu. Nan ma sai aka ƙara bamu maktabun, watakan teburin rubutu, aka bamu almudarris, malami. To kana son ka ce teburin malamin, sai ka ce me? Maktabul mudarrisi. Nan ma sai ka shafe tanwini, asali maktabun ne, dama suna yana zuwa a halin kasancewarsa marfu'un. So sai ka cire masa tanwini, ka tabbatar da damma ɗaya, ka cire damma ɗaya, sai ya koma maktabul mudarrisi. Nan ma sai aka baka qalamun, alƙalami, sai aka baka Hamid. Kana son ka ce alƙalamin Hamid, ya za ka yi? Kawai tanwinin za ka shafe, ka bar damma ɗaya, ka cire damma ɗaya, sai ya koma qalamu Hamidin. Hamidun kuma ya kasance ya koma majrur, majrur, saboda mudafun ilai ko da yaushe yana zuwa halin kasancewarsa majrur. So qalamu Hamidin, alƙalamin Hamid. Nan kuma sai aka ba mu miftahun, mukulli, albaitu shine gida. Kana son ka ce mukullin gidan, ya zaka faɗa? Nan sai ka ce miftahul baiti, miftahul baiti, miftahul baiti. Nan kuma sai aka baka baitun, gida, Abbasun, Abbasu. So kana son ka ce gidan Abbas, ya zaka faɗa? Sai ka ce baitu Abbasin, baitu Abbasin. In masallacin Abbas ne, sai ka ce masjidu Abbasin, baitu Abbasin, gidan Abbas. Nan sai aka baka dukkanun, shine shago, attajiru kuma shine ɗan kasuwa. Kana son ka ce shagon ɗan kasuwa, ya zaka faɗa? Sai ka ce dukkanu tajiri, dukkanu tajiri, dukkanu tajiri. Nan abin da nake so mu gane shine mun samu hamzatul wasal, mun samu lamu shamsiya. Ko lamu shamsiya ce wannan, saboda ai alif da lam ne suka zo, sai kasance harafin da ya zo a gaban su ya ɗau shadda. Kun ga harafi ne daga ɓangaren hurufu shamsiya, don haka lamu ɗin nan lamu shamsiya ce. So idan hamzatul wasal ta zo, lamu shamsiya ma ta zo, so sai kasance akwai kalma kafin hamzatul wasal da lamu shamsiya, to da hamzatul wasal ɗin da lamu shamsiya ɗin duba za ka yi furuci da su ba, sai ka ce dukkanut tajiri. Kun ga da hamzatul wasal da lamu shamsiya duk na shigar da su, na ce dukkanut tajiri. Nan ma sai aka bamu ghurfatun, ɗaki, aka bamu Aliyun, Ali. Kana son ka ce ɗakin Ali, ya za ka faɗa? Sai ka ce ghurfatu Aliyin, ghurfatu Aliyin. Kun ga ghurfatu shine mudaf, Aliyin shine mudafun ilai. Nan ma sai aka bamu baitun, shine me? Shine gida. Almuhandis shine injiniya. So sai kake son ka ce gidan injiniyan, ya za ka faɗa? Na'am, sai ka shafe damma ɗaya, ka bar damma ɗaya, sai ka ce baitul muhandisi. Za ka iya cewa baitul muhandisa? Ba za ka iya faɗa ba. Za ka iya cewa baitul muhandisu? Ba za ka iya faɗa ba. Dole ka ce baitul muhandisi, saboda mudafun ilai ko da yaushe yana ɗaukar kasara ne, yana zuwa halin kasancewarsa majrurun, ko kasara ɗaya ko kasara biyu. So a nan abin da nake so mu gane, a hamzatul wasal ce ta zo da kuma lamul qamariyya. Saboda me na gane wannan lamul qamariyya ce? Saboda bayan da alif da lam suka zo, sai kasance harafin da ya zo a gaban su bai ɗau shadda ba, kuma lamun ta ɗau sukun, dan haka lamul qamariyya ce. So idan hamzatul wasal ta zo, lamul qamariyya ma ta zo, sai kasance akwai kalma kafin hamzatul wasal da lamul qamariyya, to hamzatul wasal zan shafe ta na tabbatar da lamul qamariyya a furuci. Hamzatul wasal zan shafe ta a furuci, amma zan tabbatar da ita a rubutu. Ita kuma lamul qamar ɗin zan tabbatar da ita a furuci, sai na ce baitul muhandisi. Kun ga na shafe hamzatul wasal, na tabbatar da lamul qamariyya. Amma a nan da hamzatul wasal Da lamul shamsiya duk na shigar da su, sai na shafe su. Dukkanut tajiri, dukkanut tajiri, amma baitul muhandisi. So nan kuma sai aka bamu daftarun shine notebook, Sa'id shine Sa'idu. So kana son ka ce notebook ɗin Sa'id, ya zaka faɗa? Sai ka ce daftaru Sa'idin, daftaru Sa'idin. Nan sai aka bamu ismun shine suna, aka bamu alwaladu shine yaro. Kana son ka ce sunan yaron, ya zaka faɗa? Sai ka ce ismul waladi, ismul waladi. Nan sai aka bamu mindilun shine hankaci, nan kuma aka bamu Yasirun shine Yasiru. So kana son ka ce hankacin Yasir, ya zaka faɗa? Na'am, sai ka ce mindilu Yasirin, mindilu Yasirin. So abin da nake so mu gane, shi mudaf wasalinsa na iya ciccanjawa. Shi mudafun ilai shine wasalinsa dole ya kasance majrurun, ko kasara ɗaya ko kasara biyu. Amma shi mudaf wasalinsa na iya ciccanjawa gwargwadon buƙata. Yanzu in na kawo ala, kun ga harfu jar ce. So asali mindilu Yasirin ne, amma in ala ta zo sai koma ala mindili Yasirin, saboda harfu jar ya zo mindil, mindil sai kasance ismun majrurun wa huwa mudaf, Yasirin kuma mudafun ilai. Mun gane ai. Haka zalika na faɗa mana inna tana tilasta wa sunan da zo a gaban ta ya ɗau fata. Inna harfu nasbin wa tawkidin. A misali Allahu ghafurun, ko Allah mai gafara ne, amma inna ta zo sai kuma inna Allah ghafurun. So haka zalika mindilu Yasirin, asali mindilu Yasirin ne, amma inna ta zo sai kuma inna mindila Yasirin, inna mindila Yasirin. Zaka iya cewa inna mindila Yasirin jamilun, a hankacin Yasir mai kyau ne, hakika hankacin Yasir mai kyau ne, shine fasarar inna mindila Yasirin jamilu, ko kuma ala mindila Yasirin, akan hankacin Yasir. Mahallin shahid, mindilu wasalin ya ci canja daga fata ko kasara ko damma. In ala ta zo ya ɗau kasara, in inna ta zo ya ɗau fata, in kuma inna bata zo ba, ala bata zo ba, sai ya ɗau damma. Mindilu Yasirin, mun gane ai. Mindilu Yasirin, hankacin Yasir. So mudaf zai iya ɗaukan fata, kasara ko damma, amma ba zai taɓa ɗaukar fatataini ko kasarataini ko dammataini ba, saboda baya ɗaukar tanwini, baya ɗaukar alif da lam. Amma shi mudafun ilai zai iya ɗaukar alif da lam kuma zai iya ɗaukar tanwini, amma dai shi kuma dole sai ya zo halin kasancewarsa majrur, mai kasara ɗaya ko kasara biyu kenan. Nan sai aka bamu kitabun shine littafi, Allahu shine lafzul jalala, Allah kenan. Kana son ka ce littafin Allah, sai ka ce kitabullahi. Qamisun ita ce riga, Ammar shine Ammar. Kana son ka ce riga Ammar, ya zaka faɗa? Sai ka ce qamisu Ammarin. Nan aka baka yarinya, bintu. Bintun zai iya ɗaukar yarinya kuma zai iya ɗaukar daughter ko ya ko kuma yarinya, kowanne yayi. Zaka iya cewa hadhihi bintun, wannan yarinya ce. Don kuma zaka iya cewa kana son ka ce ƴan likitan, zaka ce bintu ɗabibi, bintu ɗabibi. Kun ga hamzatul wasl da lamu shamsiya sai na shigar da su, bintu ɗabibi, bintu ɗabibi. Nan kuma sarirun shine gado, Khalid kuma shine Khalid. Sai kake son ka ce gadon Khalid, ya zaka faɗa? Sai ka ce sariru Khalidin, sariru Khalidin. Amma in ala ta zo sai kuma ala sariri Khalidin. In inna ta zo sai kuma inna sarira Khalidin. So nan kuma miftahun shine mukulli, as-sayyaratu ita ce mota. Kana son ka ce mukullin mota, ya zaka faɗa? Sai ka ce miftahus sayyarati, miftahus sayyarati, miftahus sayyarati. To sai aka bamu misalai guda biyu nan. Sai aka ce maktabul mudarrisi da kuma maktabu mudarrisi. Ina aka samu bambanci a nan? Bambanci tsakanin waɗannan jumlolin shine mudafun ilai a misalin farko ya ɗau alif da lam, a misali na biyu kuma ya ɗau tanwini. So akwai abin da ake kira da mudafun ilal ma'arifa da kuma mudafun ilal nakira, shine faru a nan gurin. Me nake nufi? In nace mudafun ilal ma'arifa shine mudaf wanda mudafun ilai ɗin shi ya ɗau alif da lam, ma'ana an san mudafun ilai. Kun ga an ce al-mudarris, kun ga the teacher, an san malamin. Dan haka saboda an san mudafun ilai, shi ma mudaf an san shi. Duk da mudaf ba ɗaukar alif da lam, ba ɗaukar tanwini, amma in dai mudaf ya zo sai kasance mudafun ilai ɗin shi ya ɗau alif da lam, ma'ana mudafun ilai ɗin sananne ne, to shi ma mudaf ɗin sananne ne. Kun ga yanzu an ce maktabul mudarrisi, the teacher's table. So an san malamin, dan haka shi ma teburin an san shi. Amma anan sai na ce maktabu mudarrisin, sai na kawo mudarris tanwin, ma'ana ba a san malamin ba, a teacher's table. Dan haka ba a san malamin ba, shi ma teburin ba a san sa ba, shine mudafun ila nakira. In dai mudafun ya zo sai kasance mudafun ilai ɗin shi ya ɗau tanwini, sai a ce masa mudafun ila nakira. In kuma mudaf ya zo sai kasance mudafun ilai ɗin shi ya ɗau alif da lam, sai koma mudafun ila ma'rifa. Mudafun ila ma'rifa da kuma mudafun ila nakira. Ina ce maktabul mudarrisi, the teacher's table, amma ina ce maktabu mudarrisin, a teacher's table. Mun gane ai, teburin malamin da kuma teburin malami. An san malamin, dan haka teburin an san shi. A nan kuma ba a san malamin ba, dan haka shi ma teburin ba a san sa ba. To yanzu za mu shiga cikin tattaunawa gadan-gadan ba tare da ɓata lokaci ba. Sai Sa'id ya ce, a kitabu Muhammadin hadha ya Yasiru? Shin wannan littafin Muhammad ne ya kai Yasir? A kitabu Muhammadin hadha ya Yasiru? Shin wannan littafin Muhammad ne ya kai Yasiru? So anan abin da nake so mu gane, wannan ya sunan wannan hamza? Hamzatul istifham, harfin jawabu na'am aw la. In dai aka yi amfani da hamzatul istifham, hamza ta Tambaya kenan, dole ansa ta kasance na'am ko la. So wannan hamzatul istifham ce. Kitabu Muhammadin wani ɗan tarkibi ne? Ina ce tarkibi, ina nufin construction. So kun ga tarkibi ne na mudaf da mudaf ilai. Kitabu Muhammadin, ma'ana Muhammadin shine mudaf ilai, kitabun kuma shine mudaf. So nan sai aka ce ya Yasiru. Wannan ya'un ɗin tana da suna, sunanta ya'un nida. Wannan ya'un ɗin ta kira, a Larabci ana kiranta da ya'un nida. So abin da yake faruwa shine idan ya'un nida ta zo, sai kasance suna mai tanwini ya zo a gabanta, to za a shafe mata tanwini, sai kasance ya ɗau wasali guda ɗaya. Asali Yasirun ne, amma saboda zuwan ya'un nida sai aka ce ya Yasiru. Haka zalika in na ce Zaidun, kun ga yana da tanwini, amma in ya'un nida ta zo ta kira, sai a ce ya Zaidu. Haka zalika Ammarun, in ya'un nida ta zo sai kasance ya Ammaru. To wannan ya'un nida ce, kuma a Turanci ana kiranta da vocative particle, vocative particle. So Yasir sai ba da ansa da aka tambaye shi, aka ce a kitabun Muhammadin hada Yasiru, sai Yasir, Yasirun, kun ga Yasirun anan sai ya ɗau tanwini saboda ya'un nida ba ta zo ba. Sai Yasir ya ce la, hada kitabu Hamidin, a'a, wannan littafin Hamid ne, wannan littafin Hamid ne. So abin da nake so mu gane, mubtada yana ɗaukar damma ɗaya, khabar kuma damma biyu a wannan matakin na karatunmu. A gaba za mu togaciya. So kun ga mubtada marfu'un bid damma, khabarun kuma fa marfu'un bid dammataini. So amma anan haza ita ce mubtada ɗinmu, amma me yasa haza ta kasance mubtada kuma bata ɗau damma ba? An ce kuma mubtada marfu'un bid damma. So in ka tashi bani ansa, abin da ya kamata ka faɗa min shine sai ka ce ai haza ismul ishara ce, kuma duka asma'ul ishara duka suna zuwa mabani ne, suna zuwa a gine, mun gane ai. So don haka ba za su haza ba za ta ɗau damma ba, ba zan ce hazu ba. Sai ka ce min ai haza an gina ta akan alif sukun ɗin nan. Sai ka ce haza ismu isharati mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in, amma duk da bata ɗau damma ba, amma ta zo a mahallin damma saboda mubtada ce. Sai ka ce fi mahalli raf'in, ma'ana a mahallin damma ta zo. Haza ismu isharatin mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada, kitabun kuma shine khabar. So amma anan kuma mun ce khabar marfu'un bi dammatayn, amma kitabun ɗin nan bai ɗau dammatayn ba. Me yasa? Saboda wannan bayan ya kasance khabar kuma ya kasance mudaf ne, kuma na faɗa mana mudaf ba ya ɗaukar tanwini, mun gane ai. So anan abin da ya faru, abin da yasa kitabun bai kasance kitabun ba, saboda shi mudaf ne. Da an cire Hamid ɗin nan, kun ga ba zai kasance mudaf ba. Sai na ce haza kitabun, wannan littafi ne, haza mubtada, kitabun khabarun, khabarun kuma marfu'un bi dammatayn. Amma saboda zuwan Hamid sai kitabu ya koma khabarun wa huwa mudaf, Hamid kuma mudafun ilai. To shi yasa kitabu bai ɗau tanwini a nan gurin ba. So sai tambaya ta biyu da Sa'id ya ce aina kitabu Muhammadin? To tunda an ce ba littafin Muhammad bane ba, ina littafin Muhammad yake? Aina kitabu Muhammadin? Yasir, kun ga aina ana tambaya akan wuri ne. So sai Yasir ya bada ansa, ya ce huwa tahtal maktabi hunak, shi littafin yana ƙarƙashin teburin a can. Kun ga huwa ita ce me? Ita ce mubtada. Kuma huwa in zaka li'irabin ta anan sai ka ce me? Huwa damirun munfasilun mabniyun ala al-fathati fi mahalli raf'in mubtada. Kun ga an gina huwa akan fataha ne, duk da mubtada marfu'un bid damma ne, amma ita huwa ita ce mubtada din mu, kuma bata kasance marfu'un bid damma ba, amma ta zo fi mahalli raf'in, ta zo a mahallin damma ne, a mahallin rufa. So sai a ce huwa damirun munfasilun mabniyun ala al-fathati fi mahalli raf'in mubtada. Dama muna da ad-damar al-munfasila guda 14. Na'am, su ne kamar haka: huwa, huma, hum, he is a boy, hiya, huma, hunna, she is a girl, anta, antuma, antum, you are a boy, anti, antuma, antunna, you are a girl, ana, I, nahnu, we. These are the pronouns in Arabic. These are the pronouns in Arabic. So kun ga huwa wakilin suna ce wadda take zuwa a ware ko. So a ko da yaushe ka samu wakilin suna, ka duba gani me yake wakilta. Kun ga abin da huwa take wakilta shine alkitabu. Asali yadda zance yake, alkitabu tahta almaktabi hunaka ne, sai huwa ta wakilci alkitab. So huwa mubtada, tahta kuma wani sabon karatu ne na tahta, ita kuma ana kiranta da zarfun. Me ake nufi da zarfun a Larabci? In aka ce zarfun, ita ce kalma wadda take nuna wuri ko lokaci. Kun ga yanzu a misali tahta tana nuna wuri, tana nuna ina littafin yake, yana ƙarƙashin teburin. To kun ga tahta ƙarƙashi kenan, to tahta ta koma zarf. Dama zarf guda biyu ne da mu, muna da zarful makan, adverb of place. Idan kalma ta nuna wuri, to ta koma zarful makan, adverb of place. Idan kuma ta nuna lokaci, ta koma zarful zaman, adverb of time. Kamar misali na ce gadan, tomorrow. Kun ga tomorrow adverb of time ne, zarful zaman ne, mun gane ai. So akwai abin da yake faruwa idan zarfin ya zo, kalmar gabansa tana komawa mudafun ilai. Kun ga tahta ta zo, almaktab ita ce ta zo a gaban tahta, sai almaktab ya ɗau kasara. Ba zan iya cewa tahta almaktaba ba, ba zan iya cewa tahta almaktabu ba, dole na ce tahta almaktabi. Saboda me? Saboda a nan almaktab ya koma mudafun ilai. Mudafun ilai na iya zuwa bayan mudaf, kuma yana iya zuwa bayan zarf.
Mun gane ai. Menene, daga ina wai kalmar mudaf da mudafun ilai suka samu asali ne? Sun samu asali ne daga kalmar adafa, ya ƙara, yudifu yana ƙarawa, idafatun shine ƙari. Mun gane ai. To in na ce mudafun shine wanda aka ƙara, mudafun ilai kuma shine wanda ya ƙara. To saboda haka al-maktab shine mudafun ilai, shine ya anshi ƙarin tahta. So saboda haka ya anshi ƙarin tahta kuma ya ɗau kasara. So shine koma mudafun ilai. So mudafun ilai a koda yaushe yana ɗaukar kasara. So huwa zai kasance shine mubtada, tahta sai a ce masa zarfun shibul jumla khabar. To wani ƙarin karatun, idan aka samu zarfin, wani sa'in yana kasancewa shibul jumla, yana kasancewa khabar. Yadda muke samun jarun wa majrurun shibul jumla khabar, haka zalika muna samun zarfin shibul jumla khabar. Mun gane ai. So kun ga yanzu muna da khabar kala kala, mun yi nau'i nau'i na khabar daban-daban. Akwai na farko shine single word khabar, shine khabarun mufrad. Akwai jarun wa majrurun shibul jumla khabar, sai kuma wannan na tahtan shine zarfin shibul jumla khabar, sai kuma jumlatul fi'liya khabar, sai jumlatul ismiya khabar. Mun gane ai. So yanzu in na tashi lirabi huwa mubtada, to ba ni labari game da huwa, sai ka ce tahta, yana ƙarƙashi. To shine labarin, shine zarfin shibul jumla khabar, al maktabi kuma mudafun ilai, hunaka shine a can. So wannan karatun dai hankali hankali duk za mu gane shi sosai. Zarfin shibul jumla khabar za mu yi su, za mu yi misalai na zarfin shibul jumla khabar da yawa a cikin littafin nan. Sai ya kasance ma a nan gaba sai kana jin kamar ma kana yaro ka koyi wannan karatun. So kawai da abin da ake so a dawwama, a doge a ta karatun. So Sa'id, sai Sa'id ya ƙara wata tambaya ce aina daftaru Ammarin, ina notebook ɗin Ammar? Kun ga daftaru Ammarin wani irin tarkibi ne? Tarkibi ne na mudaf da mudaf ilai. Yasir sai ba da ansa ya ce huwa ala maktabil mudarris, huwa ala maktabil mudarris. Shi notebook ɗin, ma'ana shi notebook ɗin yana akan teburin malam. So maka tashi lirabi ya zami nan? Huwa ala maktabil mudarris, shi yana akan teburin malam. Asali wannan huwa me take wakilta? Tana wakilta ad-daftar ne. Yadda magana take, ad-daftaru ala maktabil mudarris, notebook ɗin yana akan teburin malam. So amma sai wata wakilci daftar. So maka tashi lirabi sai mu ce huwa damirun munfasilun mabniun ala al-fatahati fi mahalli raf'in mubtada. Ala kuma menene ala? Harfu jar ne. So ala harfu jar, maktabi ismun majrurun wa mudaf, al-mudarris mudafun ilai. Mun gane ai. So abin da yake faruwa shine wasalin mudaf na iya ciccanjawa gwargwadon buƙata, kuma baya ɗaukar alif da lam ko tanwini. Shine abin da ya faru a nan. Asali maktabul mudarris ne, teburin malami. Dama mudaf in dai ba a samu wani abu da ya sa ya canja wasalin sa ba, wasalin sa yana zuwa halin kasancewarsa marfu'un da damma ɗaya, shi mudaf kenan. So amma a nan bayan kun ga maktabul mudarris ne ko? So me yasa ya ɗau kasara? Saboda harfu jar ya zo kafin sa. So idan mudaf ya zo sai kasance harfu jar ya zo kafin sa, so mudaf yana ɗaukar kasara ne. So kun ga shi yasa na ce ala harfu jar, maktabi ismun majrurun wa mudaf, al mudarris mudafun ilai. In ka zo li'irabi kakka ce ala harfu jar maktabin, kun ga ba maktabin ba ne, saboda mudaf baya ɗaukar tanwini. Dole ka ce maktabi, ya maktabi, maktabi ism majrurun wa mudaf, al mudarris mudafun ilai. Mun gane ai. So a nan tambaya ta, me yasa ban ce huwa alal maktabil mudarrisi ba? Ban ce alal maktabi, ban saka al maktab alif da lam ba, ban ce huwa alal maktabil mudarrisi ba. So abin da yasa ban ce huwa alal maktabil mudarrisi ba, saboda maktab mudaf ne, ko mudaf baya ɗaukan alif da lam, baya ɗaukan tanwini. To shi yasa ban iya cewa huwa alal maktabil mudarrisi ba, dole na ce huwa ala maktabil mudarrisi. Sa'id, sai Sa'id ya ƙara wata tambayar, ya ce qalamu man hadha ya Ali, alƙalamin wane ne wannan ya kai Aliyu? So abin da nake so magane shine a nan wannan tarkibin qalamu man tarkibi ne na mudaf da mudafun ilai. So amma zaka iya cewa to ai an ce mudafun ilai yana ɗaukar kasara, qalamu mun ji shine mudaf, man kuma shine mudafun ilai, amma kuma bai ɗau kasara ba, kuma mudafun ilai yana ɗaukar kasara, yana zuwa majrur. So amma me yasa man bai ɗau kasara ba? To in ka tashi an samu sai ka ce to ai man mabani ce, an gina ta akan sukun ne. Mun gane wasalin ta baya iya taɓa iya canjawa. Dama na faɗa mana akwai kalmomin da suke mu'rab kamar ɗalibun, ɗaliban, ɗalibin. Kun ga wasalin sa na iya canjawa, amma man wasalin ta baya canjawa, mabani ce. So shi yasa duk da ta zo a matsayin mudafun ilai amma bata ɗau kasara ba, amma ta zo fi mahalli jarrin ne. Mun gane ai. So zan iya cire man ɗin nan na kawo Muhammadu, na ce qalamu Muhammadin. Kun ga alƙalamin Muhammad. So maimakon na ce qalamu Muhammadin zan iya cewa, ko kuma na ce qalamul mudarrisi, alƙalamin malamin. So maimakon na ce qalamun mudarrisi, ina son na tambaya ne, sai na ce qalamu man. Mun gane ai. So saboda haka qalamu mudaf ne. Dan haka in na zo tambaya a nan ba zan iya cewa alqalamu man hadha ba, na yi kuskure, saboda mudafun baya ɗaukan alif da lam. Haka zalika ba zan iya cewa qalamun man hadha ba. Qalamun man hadha ya Ali, shi ma na yi kuskure saboda mudafun baya ɗaukar tanwini. Mudaf baya ɗaukan alif da lam, baya ɗaukar tanwini. To dole na ce qalamu man hadha ya Aliyu, ko kuma na ce Ibnu man hadha, ko baitu man hadha. Duk tarkibi ne na tambaya, amma ka kula kana amfani da mudaf da mudafun ilai ne wurin yin tambaya, saboda tambaya ce wadda kake son ka san.
Wane ya mallaki abu. Kuma in dai aka zo ana maganar mallaka, yawanci za mu ga mudaf da mudafun ilayhi ne. So Ali sai ya bada ansa, ya ce hadha qalamul mudarris, wannan alƙalamin malam ne. So in ka tashi lirabi sai ka ce hadha ismu isharatin mabniun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada. Ismu isharatin mabniun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada. Qalamu sai koma me? Khabarun wa huwa mudaf. Shi yasa ban ce qalamun ba, amma asali hadha qalamun ne. Inda babu almudarris ɗin nan haka ya kamata ya kasance, hadha qalamun. So amma nan qalamu sai kasance khabarun wa huwa mudaf. To dan haka zan cire mata tanwini saboda mudaf baya son tanwini. Hadha mubtada, qalamu khabarun wa mudaf, almudarrisi mudafun ilai. Sai Sa'id ya ƙara tambaya ya ce aina haqibatul mudarris, ina jakan malam take? Ali, sai Ali ya bada ansa ya ce hiya tahta maktab. Kun ga ita tana ƙarƙashin teburin. Hiya me take wakilta? Tana wakiltar alhaqiba ne. Da zance yake alhaqibatu tahta almaktabi. In dai kaga wakilin suna a cikin guda 14 nan da muka yi, kowanne ka gani za ga yana wakiltar wani suna ne. To kai ƙoƙari ka gane wani suna wakilin suna ke wakilta. So hiya tana wakiltar alhaqiba ne. So hiya in muka tashi lirabi sai mu ce damirun munfasilun mabniun alal fatahati fi mahalli raf'in mubtada, ma'ana hiya ita ce mubtada din mu. Tahta kuma sai kasance zarfun shibul jumla khabar, saboda hiya ba labari game da ita, sai ka ce tahta tana ƙarƙashi. Mun gane ai. So shine labarin, shine khabar din. So hiya mubtada, tahta zarfun shibul jumla khabar, al maktabi mudafun ilai. So mudafun ilai na zuwa wurare biyu. Yana zuwa na farko bayan mudaf, kamar misali qalamul mudarrisi. Kun ga qalamu mudaf, al mudarrisi mudafun ilai. Kuma haka zalika mudafun ilai yana zuwa bayan zarf. Kun ga tahta zarf ce, al maktabi kuma mudafun ilai ne. Muhallin shahid, mudafun ilai shi yana ɗaukan kasara. Mun gane ai. Ba zan ce tahta al maktaba ba, ba zan ce tahta al maktabu ba, dole na ce tahta al maktabi. Mun gane ai. Kamar yadda harfu jar in ya zo ism majrur yake kasancewa da kasara, so shi ma in dai mudaf ya zo, so mudafun ilai yana kasancewa da kasara. Haka zalika idan zarf ya zo wani sa'in, so tari a kalmar da ta biyo bayansa tana kasancewa mai kasara, tana kasancewa mudafun ilai. Kuma akwai khabar guda biyar da muka yi, mun yi huɗu daga cikinsu yanzu. Su ne kamar yadda na mana bayani, su ne na farko khabar mufrad, jarrun wa majrurun shibul jumla khabar, sai zarfun shibul jumla khabar, sai jumlatul fi'liya khabar, sai jumlatul ismiya khabar. So yana da kyau ka gane waɗannan nau'i nau'i na khabar ɗin. Mun gane ai. So yanzu zan karanta mana wannan tattaunawa ba tare da fassara ba. Ina son mu koyi sabawa da jin larabcin ba tare da translation ba. Kuma ina son mu gane cewa shi balarabe idan ya zo karatu, in ya tsaya akan harafi baya saka wasali. Mun gane ai. Kamar misali in ya zo nan ba zai ce sa'idun ba, sai dai ya ce sa'id. So mu me yasa muke saka wasalin in haka ne? So muna sa wasalin ne saboda mu koya muke. In ba mu sa wasalin ba, ba mu gane me yasa wasalin ya zo ba, kuma ba za mu koya ba daga ƙarshe. To shi yasa muke sa wasalin. So yanzu za mu karanta, kai ma kake karantawa tare da ni, saboda in dai kana koyon yare ba dole sai larabci ba, dole sai lips ɗinka na motsawa. Ko wane yare kake koya, in dai kana koyan sa kana son ka iya, dole sai lips ɗinka suna motsawa, ba za ka ke yin karatun jarida ba. So ad-darsul khamis, Sa'id: a kitabu Muhammadin hadha ya Yasir? Yasir: la, hadha kitabu Hamid. Sa'id: aina kitabu Muhammad? Yasir: huwa tahta al-maktabi hunak. Sa'id: aina daftaru Ammar? Yasir: huwa ala maktabi al-mudarris. Sa'id: qalamu man hadha ya Ali? Ali: hadha qalamu al-mudarris. Sa'id: aina haqibatul mudarris? Ali: hiya tahta al-maktab. So yanzu ga tamarin nan, mun karanta dialogue din, yanzu insha Allah za mu iya ansa question din. Aka ce mana ajib anil as'ilatil atiya, ka ansa waɗannan tambayoyin masu zuwa. Aka ce aina kitabu Muhammad, ina littafin Muhammad yake? Sai kake son ka ce shi yana akan tebur a can, ya za ka faɗa? Sai ka ce huwa alal maktabi hunak. Aina kitabu Muhammad? Huwa alal maktabi hunak, yana akan teburin a can. Hunak shi ma zarf ne, zarful zaman ko makan? Zarful makan ne. Hunak can, yana magana akan wuri ne. Aina kitabu Muhammad? Huwa alal maktabi hunak. Aina kitabu Ammarin? Ina littafin Ammar yake? Sai kake son ka ce shi yana akan teburin malam, ya zaka faɗa? Sai ka ce huwa ala maktabil mudarris. Aina kitabu Ammarin? Huwa ala maktabil mudarris. Aina kitabu Ammarin? Huwa ala maktabil mudarris. Me yasa ban kawo mudarris alif al maktab alif da lam ba? Me yasa ban kawo ba? Abin da yasa ban kawo wa al maktab alif da lam ba, saboda maktab mudaf ne a nan. Huwa ala maktabil mudarris. So aina haqibatul mudarris? Ina jakar malam take? Sai kake son ka ce tana ƙarƙashin teburin, ya zaka faɗa? Sai ka ce me? Hiya tahtal maktabi. Aina haqibatul mudarris? Hiya tahtal maktabi. Hiya tahtal maktabi. To insha Allah za mu saka aya a nan, sai a zama na gaba sai mu ci gaba da ansa tamarin ɗin nan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.